Kashim Shettima ya ce Najeriya na buƙatar Naira tiriliyan 21 wajen cike giɓin ƙarancin gidaje. Ƙasashen duniya za su tura jami'an agaji a Morocco don aikin agaji. Mutum 21 sun mutu sakamakon kifewar kwale-kwale a jihar Naija. Asusun UNICEF da haɗin gwiwar gwamnatin Yobe za su yi wa yara 7,000 rigakafi kyauta.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun labaran duniya na rana. Sunana Nura Muhammad. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya ce Najeriya na buƙatar adadin Naira tiriliyan 21 don cike giɓin da ke akwai a ɓangaren samar da gidaje a ƙasar. Shettima ya sanar da hakan ne a ranar Lahadi yayin dashen tubalin ginin rukunin gidaje 500 da gwamnatin jihar Sokoto za ta samar. Cikin wani saƙo da mai taimaka masa Olusola Abiola ya fitar a shafin X, wanda aka fi sani da Twitter, Shettima ya bayyana cewa Najeriya na da giɓin gidaje miliyan 28 a yanzu haka. Kashim Shettima, wanda ya jinjina wa gwamnan jihar Ahmad Aliyu da irin ƙoƙarinsa wajen yaye wa al'umma damuwar gidaje, ya ce ƙarancin gidaje masu sauƙi ya kasance babban ƙalubale ga ƙasar. Ƙasar Morocco ta amince da ƙasashen Burtaniya da Qatar da Spain da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa su aike da tawagogin jami'an agaji domin a ceto mutanen da ake kyautata zaton sun maƙale a ɓaraguzan gine-gine sakamakon girgizar ƙasar da ta afka a ƙasar a makon jiya. Amincewar na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar da ma'aikatar cikin gida ta Morocco ta fitar a ranar Lahadi. Hakan na zuwa ne yayin da ƙasashen duniya ke tururuwa domin kai ɗauki ga ƙasar bayan afkuwar ibtila'in girgizar ƙasa a ƙarshen makon da ya gabata. Ƙasashe da dama dai daga ciki har da Faransa da Amurka da kuma Isra'ila duk sun nuna buƙatar taimakawa, to sai dai ƙasashe huɗu kacal hukumomin ƙasar suka karɓi tayin agajin. Hukumomin na Morocco sun ce nan gaba za su dubi yiwuwar baiwa sauran ƙasashe dama domin kawo musu ɗauki. A ranar Juma'ar da ta gabata ne ƙaƙƙarfar girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.8 ta afka a Morocco, wanda zuwa yanzu ya yi sanadiyyar wato rasa rayukan mutane aƙalla 2,000 a ƙasar. Aƙalla mutane 21 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani hatsarin kwale-kwale da ya auku a yankin Mokwa da ke jihar Niger. Shugaban ƙaramar hukumar Mokwa Jibrin Murigi ne ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Lahadi, inda ya ce kifewar kwale-kwalen ya kuma shafi wasu mazauna yankunan Bajibo da ke Akwa da kuma yankin Yanke Bode. Murigi ya ce jami'ai na ci gaba da aikin ceto don gano sauran mutanen da suka maƙale. To sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Uwesu Abiodun ya ce mutane 13 ne kacal suka mutu a hatsarin. Har zuwa yanzu dai ba a tantance musabbabin hatsarin ba. Hakan na zuwa ne kimanin watanni 3 bayan kifewar wani kwale-kwale wanda ya kwaso wasu tawagar 'yan biki a jihar Kwara, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane aƙalla 100. Hukumar kula da cibiyoyin lafiya na jihar Yobe haɗin gwiwa da asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF za ta yi wa yara 7,000 allurar rigakafi kyauta a ƙananan hukumomin Gulani da Gaidam a jihar. Kwamishinan Lafiya na jihar Dr. Muhammad Lawal Gana shi ne ya sanar da hakan a lokacin wani taron ƙarawa juna sani na kwana 3 a Yobe. Gana ya ce yaran da za su ci moriyar shirin su ne 'yan watanni 12 zuwa 23 waɗanda ba su samu rigakafin farko na kariya daga cututtukan masu yaɗuwa ba, waɗanda suka haɗa da mashaƙo wato diphtheria da tetanus da shan inna da kuma meningococcal haɗi da BCG.
Ya bayyana cewa ƙarƙashin shirin da taimakon asusun UNICEF, aƙalla yara 3,500 ne za su samu kiwon lafiya mai inganci da kuma rage musu tsadar kuɗin asibiti. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labaran, a madadin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa sai anjima.